Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Sadauki Bilham da abokan tafiyarsa suka iso ƙofan birni na biyar, sai suka dakata. Bilham ya ce, "Ya ku abokan tafiya, lallai ku sani mun iso birni na biyar, za mu fuskanci Sarauniya Nurul Makati, ‘yar uwa ga Sarauniya Nurul Fataya. Lallai cikin biyu za a yi ɗaya, ko dai ta karɓe mu da salama ko kuma ta fuskance mu da yaƙi. To ku sani, ko da me ta zo mu ma da shi za mu tunkare ta. Lallai kowannenmu ya kasance cikin shiri domin tunkarar mutuwa. Don a halin yanzu tsakaninmu da babban sarki Ramu ibn Rammama birane biyu ne kawai, saboda haka muna dab da haɗuwa da mutuwa gaba da gaba." Yana gama faɗin haka sai ya saki linzamin dokinsa ya afka cikin birni na biyar. Abokan tafiyarsa suka rufa masa baya, a sukwane suka faɗa birnin. Suna shiga sai suka ga baki ɗaya jama'ar birni sun sha ado, sai watsa ma dillalan mutuwa furanni suke yi. Mamaki ya kama su, shin me mutanen wannan birni ke nufi? Sadauki Bilhamu ya ce, "Kai abokan tafiya, lallai kada mu yarda jama'ar birnin nan, domin ba a ba abokin gaba amana." Gimbiya Zailuba ta ce, "Ya kai dillalin mutuwa, ta yaya waɗannan mutane za su zama maƙiyanmu alhali ba mu yi mu'amala da su ba?" Sadauki Bilham ya ce, "Wannan tsarin yaƙi ne. Magabata suna cewa a fage na neman cikan buri, to kar ka yarda da kowa, domin masoyi kan zama maƙiyi, kuma farmakin masoyi guda ɗaya to ya fi harin dubun maƙiya, ya fi harin dubunnan maƙiya." A daidai wannan lokacin ne suka isa tsakiyar birni na biyar, sai suka hango curin cincirin da mayaƙa marasa adadi cikin mummunan shirin shiga na yaƙi, sun yi sahu-sahu ga su nan reras, sun kasance a tsaitsaye tamkar gumaka. Sadauki Bilhamu ya ɗaga murya ya ce, "To dillalan mutuwa, ku shirya shirin kasuwancinku, lallai da yiwuwan za mu yi musayan takubba game da dillancin rayukan mutum da aljan." Lokacin da suka isa ga tarin mazajen nan sai suka ja daga, runduna ta fuskanci runduna, mazaje suka fara hararan juna, zuciyoyi suka riƙa lissafin yadda yaƙin zai kasance. Can sai ga Sarauniya Nurul Makati tare da ‘yar uwarta Sarauniya Nurul Fataya sun bayyana cikin kyakkyawan shiga irin na manyan 'ya'yan sarakuna, duk da ana fagen kasuwancin mutuwa. Sai da kyan suransu da kyan shigansu ya ɗauki hankalin mazaje. Wani abu kuma da ya sa dillalan mutuwa a cikin ruɗani shine Sarauniya Nurul Fataya aljana ce, amma ‘yar uwarta Sarauniya Nurul Makati bil'adama ce. Amma kamanninsu ɗaya, ba wani bambanci, saboda haka dillalan mutuwa suka shiga mamaki lokacin da su Nurul Fataya suka iso gabansu. Sadauki Bilham sai suka fuskance suka ce, "Barkanku da zuwa birni na biyar, lallai muna muku barka da zuwa." Sadauki Bilham ya ce, "Muna amsawa." Ya ce, "Kun ce kun tarbe mu na salama, to menene ya tara wa'annan dakaru na mutum da aljan?" Sarauniya Nurul Fataya ta ce, "Ka sani ya kai dillalin mutuwa, tafiyar ku ta nisa, sannan kuna fuskantar mutuwa ce. Lallai ku jarumai ne kuma mazaje ne masu daka mutum da aljan ƙashi. To amma fa ku sani, shi birni na shida ya sha bamban da sauran biranen da kuka shige, domin shi ne birni na ƙarshe wanda inda kuka wuce shi to za ku isa birni na bakwai, wato asalin daular Rumawa, inda za ku yi arangama da babban sarki Ramu ibn Rammama. Saboda haka sarki Ramu ya tanaji muku masifa da bala'i ya jibge a birni na shida. Tabbas akwai zunzurutun mazaje masu ji da jarumta game da taurin kai da sallama rayuwarsu domin farin cikin sarki Ramu, kimanin miliyan 700. Sannan an kasa rundunar gida bakwai, kowace runduna tana ɗauke da dakaru miliyan 100, sannan kowace runduna tana ƙarƙashin jagorancin wasu shaiɗanun jarumai biyu, mace da namiji, waɗanda su sun kasance ne shahararrun matsafa kuma jarumai ne. Suna da ƙarfin dantse na inna na ha, tsafaffu ne, ba sa jin sara kuma ba sa jin suka. Tabbas su an sarrafa su ne daga halwar tsafi.
Su ba za a iya kiransu 'yan adam ba, kuma ba za a ce musu aljannu ba, zai fi kyau a kira su da iblisai, domin suna rikida kowace irin halitta. Sarauniya Nurul Fataya ta ce, kuma matuƙar kuna so ku karya rundunar dakaru miliyan 700, to dole ne sai kun hallaka waɗannan jagororin runduna bakwai ta kowane hali. Ta ɗaga ta ce, tabbas idan har kuka iya cin birnin da yaƙi, to kun karya izzar Sarki Ramu ibn Rammama, kuma da yiwuwan za ku yi nasara a kansa. Sai Sarauniya Nurul Fataya ta yi shiru, sannan Sarauniya Nurul Makati ta ci gaba da zance ta ce, saboda haka ne ni da ‘'yar uwata muka tanaji dakarun aljannu da mutane waɗanda suke su ma mazajen fama ne masu taken a mutu, su miliyan 200 domin su taimake ku a wannan yaƙi. Lalle kuna buƙatar su, kuma su ma suna buƙatar ku, domin zuciyoyinsu a bushe suke, ba sa da wani buri sai yaƙi, suna da zuciya ce irin ta ɗaukan fansa. Tabbas marabansu da dabba mai cin naman mutane ɗan kaɗan ne. Sannan mu ma da mu za a yi wannan yaƙi, domin muna buƙatar fansan mahaifinmu. Sadauki Bilham ya ce, to ku kuma me ke tsakaninku da Sarki Ramu ibn Rammama da kuke buƙatar fansa a kansa? Sarauniya Nurul Makati ta kalli ‘yar uwanta Nurul Fataya, sai kawai suka fashe da kuka mai tsanani kuma da ban tausayi. Can suka daina kuka, sannan suka share ma junansu hawaye. Sai Sarauniya Nurul Fataya ta ce, shin ba ku yi mamaki ba kasancewa ta aljana, ita kuma ‘yar uwa ta kasance mutum? Gimbiya Zailuba ta ce, wannan abin mamaki ne. Nurul Fataya ta da ta ce, to kuma uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Sadauki Bilham ya buɗe baki ya ce, to ta yaya haka ta kasance? Nurul Makati ta ce, mahaifinmu mutum ne, mahaifiyarmu aljana ce, kuma shi ƙani ne ga Sarki Ramu ibn Rammama. Sunansa Rama ibn Rammama, shi ya kasance ne mafarauci, sannan ya ɗan zaman gida sai ya yi wata 6 a cikin daji, sannan ya dawo gida ya yi wata guda da ƙyar. Amma wani abin mamaki, duk lokacin da mahaifinmu ya dawo, to fa tsakaninsa da ɗan uwansa ba sa shiri, domin shi Ramu ya kasance azzalumi ne, amma shi mahaifinmu ya tsani zalunci, shi yasa mutanen ƙasarmu suke son zamansa a gari, amma ya ƙi. A wata rana mahaifinmu ya yi nisa a cikin daji, sai ya riski wani baƙin tsauni mai tsawo. A jikin tsaunin an yi rubutu da jini cewa, ya kai jarumi, ina neman cetonka. Sarauniya Nurul Makati ta ci gaba da ba Sadauki Bilham da abokan tafiyarsa labarin mahaifinsa tana cewa, lokacin da mahaifinmu Yarima Rama ya karanta wannan rubutu da aka yi da jini cewa, mai tafiya, ka taimaki rayuwata, ina cikin uquba, sai ya ji cewa lalle yana buƙatar ya taimaki koma waye da ke saman wannan baƙin tsauni. Ya daga kai ya kalli tsawon tsaunin wanda ke barazanar taɓo gajimare, ya ga cewa babu hanya kuma babu daman da zai iya hawa saman wannan tsauni. Sai ya kama kewaye tsaunin yana tsammanin ko zai sami wata hanya saboda girman tsaunin. Sai da Yarima ya yi uni guda sannan ya kammala kewaye tsaunin, amma bai sami hanya ba. Hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta ɗugunzuma kai, sai ya ɗaga kai, sai ya doki ƙasa daga kan, sai ya sauko daga kan dokinsa, ya tsuguna a gaban dokin, ya sha kan dokin ya ce, ya shafa kan dokin ya ce, ya kai rukuba, abokin tafiya ta, wata rai na nan a bisa wannan tsaunin tana neman taimakonmu, sannan nasaran hanya na kasa samun hanyar hawa, shin za ka yi min wani taimako? Doki ya kada kai gami da haniniya, alaman ya amince. Mahaifinmu ya murmushi ya ce, da kyau abokina, to so nake kai kundin bala ka tunkari bakin tsaunin nan mu haushi ko ta halin kaka. Doki ya yi tsalle gami da gyara tsayuwa, mahaifinmu ya miƙe, ya daka tsalle ya haye bisa dokinsa, ya karye kwana tamkar zai koma gida, sai ya yi tafiya mai nisa. Sai ya juyo ya fuskanci bakin tsauni ya kwarara ihu, ya yi ma dokinsa ƙaimi dan ƙari. Ai sai dokin nan ya yi wani ƙara gami da haniniya, ya fita a guje ya tunkari bakin tsauni. Tsananin gudu har yana ɓacewa, yana zuwa dab da tsaunin sai ya daka tsalle tamkar tsuntsu. Haka dokin ne ya tashi sama ya jira a wani yanki na tsaunin, ya ci gaba da hawa tsaunin tamkar biri. Ho ho, abin gwanin ban sha'awa gami da burgewa. Kwatsam sai wasu makamakan halittu masu kama da ƙadangaru, amma girmansu ya ninka girman bishiya, Suna tafiya ne a miƙe tamkar 'yan adam, suka bayyana suna riƙe da miyagun makamai, suna saukowa daga saman tsaunin, suna ihu suka nufi mahaifinmu. Dokinsa ya tsorata ya takure a guri ɗaya yana ƙoƙarin komawa da baya. Ran mahaifinmu ya ɓaci, ya ƙara ihu, ya kwarara ihu, ya daka ma dokinsa tsawa ya ce, "Kai Rukuba, menene naka na tsorata bayan kana ɗauke da dillalin mutuwa? Lalle ka bar tsoro ka tunkari dodannin nan domin in gabatar da sana'ata kawai." Sai dokin nan ya ƙara gaba, shi ko mahaifinmu sai ya kwalma ihu, ya zaro wasu gatara guda biyu ya afka wa dodannin nan da sara tamkar mai faskaren ruɓaɓɓen itace. Haka mahaifinmu ke faskara kawunansu gami da girbe kafafuwansu. Nan fa yaƙi ya kaure, Rama ya riƙa watsar da gawawwakin dodannin nan ƙasan tsaunin nan kamar ɓarnan iska. Tsananin ƙwarewa a fagen daga har wani tashi sama yake yi yana sauke ma halittun nan azabar yaƙi. A haka ya ƙarar da su, kuma a lokacin ne isa saman tsaunin. Abin mamaki, saman tsaunin fili ne ya tafi iya ganinka, amma babu alaman akwai wata halitta a wurin. Mahaifinmu ya sauka a kan dokinsa danƙari, ai yana sauka a kan dokin sai aka kwarara wata tsawa mai firgitarwa, take wata koriyar wuta ta sauko daga sama ta ƙone dokin, dokin nan ya ƙone ƙurmus. Hankalin mahaifinmu ya tashi, dokinsa da suka girma tare yau rana ɗaya an ƙone shi a gabansa. Ya ta karkare ya kwarara ihu, sannan ya tsuguna a gaban tokar dokin ya fashe da kuka mai tsanani. To a lokacin ne wata baƙar tawaga daga baƙaƙen aljannu ta bayyana a gaban mahaifinmu. Mahaifinmu ya ɗaga kai ya ga tarin jama'ar aljannu aƙalla za su kai 60,000 ƙarƙashin jagorancin wata baƙar aljana mai kama da dorinar ruwa. Aljana ta kalli mahaifinmu ta fashe da dariya ta nuna mahaifina da tsirin mashi ta ce, Kai Yarima Rama, lalle ka yi kuskure da ka hawo baƙin tsauni domin ceton ma'abociya azaba. Lalle ka sani wanda kake so ka ceta to har abada a cikin azaba za ta dawwama, domin ta bijire mai Rima Kauzar ɗan sarkin baƙaƙen aljannu. Mahaifinmu ya miƙe ya ƙare wa jama'ar aljannu kallo ce, "To lalle ku sani a bisa kisan doki na da kuka yi har ku sani har kuka sa ni zub da hawaye, to sai kun san kukan maza bala'i ne." Aljannu suka fashe da dariya, wannan dariya ta ɓata wa mahaifinmu rai. Kawai sai ya kwalma ihu ya jefa wata majajjawa, take majajjawar ta je ta tsinke kan shugaban dakarun baƙaƙen aljannu danƙari. Aljannu suka fashe da kuka gami da zare makamai suka nufi mahaifinmu a fusace. Mahaifinmu ya zare takubba guda biyu ya wuce, ya ce, "Yanzu ne za ku san kukan maza bala'i ne." Ya rabka ihu ya daka tsalle sai ga shi a tsakiyarsu danƙari. Fashi ɓannan aiki kuma wuyar aiki ba a fara ba, domin tun kafin ya kai ƙasa ya kai aljannu sama 100 lahira. Aljannu suka yanyame shi suna kai masa sara da suka, shi kuma yawanzu yana karewa gami da mai da martani tamkar gobara da kogi. Haka yake da gargaransu, tuni ya fata-fata da su ya tura su lahira. Ya daga takubban sama ya kwalma ihu ya daga kafa ya daki ƙasa, take wani yanki na ƙasa ya yanke gami da zabtarewa. Ai sai wani rami ƙato ya bayyana. Ko da mahaifinmu ya leƙa sai ya ga rami ne zuru, amma akwai matattakala a cikinsa. Ya yi ƙasa, tuni ya kama bin matattakalar nan ya yi ƙasa har ya isa wata ƙatuwar masarauta wanda aka ƙawata ta da kayan alatu. Amma wani abin mamaki, babu kowa a cikin masarautan. Kai tsaye mahaifinmu ya danna kai cikin masarautar nan ya riƙa zazzagawa yana yawo ta ko'ina yana neman inda zai ga wani mai rai. Sai ya biyo wani lungu mai zurfi ga duhu, kuma sai ya riƙa jin sautin duka gami da ihun neman taimako. Ko da mahaifinmu ya natsu sosai sai ya fahimci muryar mai neman taimakon mace ce, kuma lallai tana cikin wani hali mawuyaci. Cikin hanzari ya tunkari inda sautin muryar nan ke fitowa, sai ya iske wata ƙatuwar baƙar ƙofa mai girma da tsawo, kuma a bayanta ihun nan ke fitowa. Mahaifinmu ya tura ƙofar nan, amma sai ya ji ta gangam, ya sa ƙarfinsa amma sai ya ji ƙofar ko motsi ba ta yi ba, balle ta buɗe. Gashi yana jin ƙaran dukan gami da ihu mai tada hankali gami da dariya game da rarraku na ƙeta. Mahaifinmu hankalin shi ya tashi, jijiyoyin jikin suka kumbura, ya fusata ya kwalma ihu. Ya ta karkare ya sa ƙafarsa ya banke ƙofar, ƙofar ta sama ta faɗi. To a lokacin ne lokacin da mahaifinmu Yarima Rama ya sa ƙafa ya banke ƙofa, ƙofa ya can ya faɗi, sai mahaifinmu ya sha jinin jikinsa ya tsaya cak gami da wurwurga idanu.
Tabbas mahaifinmu jarumi ne, amma ganin masifa da bala'in da ke cikin ƙaton ɗakin nan sai da ya sha jinin jikinsa. Ba komai ya firgita mahaifinmu ba face ganin wasu kafta-kaftan aljannu masu kama da tarin duwatsu. Baki ɗaya aljannun nan aljanu biyu ne a ɗaya, domin kowane aljani yana da kai biyu ne, gangan jiki biyu, hannaye huɗu, ƙafafu huɗu. Kai komai nasu biyu ne, amma kuma suna manne da junansu, suna riƙe da makamakan gatara, sai muzurai suke yi kamar sa ci babu. Sannan ga wani rusheshen aljani yana zaune a wata ƙatuwar baƙar karaga, kai da ganinsa ka san maciyin naman ɗan adam ne da aljan. Sannan a gefe kuma ga wata kyakkyawan aljana an ɗaure ta a wata kujerar ƙarfe, jikinta duk jini, wasu kafta-kaftan aljannu suna dukanta da bulalan ƙarfe, duk inda suka daka sai gurin ya tsage, jini ya feshi. Ƙaton aljanin nan wanda ke zaune a ƙatuwar kujera ya miƙe ya ce da mahaifina, "Kai baƙin shaiɗani, lallai ka sani yau shekara 40 kenan ni da jama'ata muna wannan guri muna gana matsinanniyar aljanan nan azaba, domin kawai ta furta kalma ɗaya, amma mun gana mata azaba ta fi kala dubu sau dubu, amma ta ƙi magana. Sannan a iya zaman da muka yi a wannan guri babu wani mahaluki mutum ko aljan da ya taɓa zuwa wannan guri, amma kai saboda shafan mutuwa ta ɗibe ka, ƙaran kwana ya sa ka kawo kanka maƙabartanka." Mahaifinmu ya bushe da dariya, a ƙarshe ya kwarara ihu game daka ma aljani tsawa ya ce, "Kai Iblishi, lalle kana jin labarin makashin maza, dillalin mutuwa, to yau gashi a gabanka." Ya daga murya ya ce, "Ni ne Yarima Rama ibn Rammama, ɗan uwan Yarima Ramu ibn Rammama." Ya zare takobi ya ce, "Domin in nuna muku ƙarfina da jaruntata da kuma isata, sai na karkashe ku baki ɗaya, sannan in tafi da yarinyar nan." Ran ƙaton aljanin nan ya ɓaci, ya kwarma ihu ce da jama'arsa, "Ku kamo min ƙaramin shaiɗanin nan da ransa in cinye shi ɗanye." A fusace aljannu suka yi kansa, shi kuma mahaifinmu sai ya fara ja da baya, inda dakarun aljannu suka cire tunkararsa suna bin sa yana ja da baya har suka isa farfajiyar masarautar. Wadataccen fili ne inda za a gudanar da dillancin mutuwa. Ko da aka isa wannan fili, sai mahaifinmu ya ja daga ya tsaya, ya zare wasu ƙananan gatara masu tsananin kaifi, ya dubi aljannun nan ya daka musu tsawa ya ce, "Kai tsinannu, kun ɗauka ina tsoron ku ne nake ja da baya? To ku sani, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne, kuma zan tabbatar muku da hakan, domin dukkanku sai kun mutu a hannuna." Aljannu suka fusata, suka rafka ihu gami da gunji suka nufe shi a tsiyace. Mahaifinmu ya kwalma ihu, ya saki gataran nan da ke hannunsa dan ƙari tsafi gaskiyar mai shi, ai sai ƙananan gataran nan suka tafi suka afka ma dakarun aljanun nan da sara kamar ɓarnan iska. Haka gataran nan ke sare kawunan aljannun nan suna kuma kakkare ƙafafuwansu. Take aljannu suka ruɗe game da cewa sai da gataran nan suka yi ma jama'ar aljannu babban ɓarna da yawa, sannan suka koma hannun mahaifinmu suna ɗigar jini. Mahaifinmu ya kwarara ihu ya fita a guje daga ɗan lady za tsakiyar kafta-kaftan aljannun nan ya shiga sauke musu masifar yaƙi. Kayya maza gumbar dutse, kuma aiki sai ɗan gado, domin wani irin kisa Yarima Rama ke ma aljannun nan. Ya zare musu masifa, ya zare musu annoba, baya barin wani kai face ya sare shi, sannan baya barin wata kafa face ya karya ta. Ya dinga raba aljannun nan gida biyu, yana musu gunduwa gunduwa. Masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i, aljannu suka ji azaba ba shigi, suka juya da baya suka runtuma a guje domin tsira da rayuwarsu. Amma sai mahaifinmu ya bi su a baya suna gudu yana gabza musu sara, da ƙyar ƙalilan suka iya komawa ɗakin nan na farko. Ko da ƙaton aljanun nan ya ga dakarunsa sun shigo da gudu, sai ya yi tsammanin dakarunsa sun kamo mahaifinmu ne, amma hankalinsa ya tashi lokacin da ya ga mahaifinmu tsaye a bakin ƙofar, jini na tsiyaya a jikinsa kamar ya wanka da jini. Aljani ya zura mahaifinmu ido cikin mamaki da tsoro. Mahaifinmu ya daka mai tsawa ce, "Kai wawa, shin kana mamaki ne? To na karkashe jama'arka masu yawa, ga sauran nan sun zo gare ka domin samun tsira." Ya daga murya ya ce, "Kuma su ma ba za su tsira ba, lallai yau ce ranar mutuwarsu, kuma kai ma yau ce ranar mutuwarka." Ran aljan ya ɓaci, ya kama cika yana batsewa, yana wani dandama yana hanhama, ya buso wata koriyar wuta baki ɗaya ya ƙone ragowar dakarunsa. Sannan ya dubi mahaifinmu ya ce, Kafin ka kashe su, ni na kashe su, sannan yanzu za ka mutu. Ya kwalma ihu ya sungumi wani ƙaton mashi ya faɗa ma mahaifinmu, nan fa suka rugunsume da azababben yaƙi. Suka da kai ma kansu miyagun sara da suka suna farautar rayukansu. Ana wannan bala'i ne aljannin nan ya soka ma mahaifinmu baƙin mashi a gadon baya, jini ya tartsatsi, tsananin azaba sai da ya kwalma ihu, ya sa hannu ta baya ya make aljanin, aljan ya baya, mahaifinmu ya zara mashin, tsananin zafi sai da ya kurara ihu. Aljani ya kawo mai duka, mahaifinmu ya sa kafa ya banke shi, aljani ya baje a ƙasa ya yunƙurin miƙewa amma ya makaro domin tuni mahaifinmu ya sa gatari ya sare kan aljanin. Ɗaya aljani ya kama ihu yana buge-buge a hukace, kawo ma mahaifinmu sara ya goce, ya soka ma aljanin baƙin mashin nan a ƙirji. Mashin ya fasa ƙasusuwan aljani ya huda gadon bayansa, tuni aljanin ya sheƙa lahira. Mahaifinmu ya nuna kujerun da aka ɗaure aljanin nan da ke take sarƙoƙin da aka ɗaure ta suka tsintsinke, aljana ta miƙe ta nufo mahaifinmu a guje. Tsammaninsa za ta rungume shi ne, amma tana zuwa sai ta sunkuce shi ta yi sama da shi ta bar kan tsaunin. Take tsaunin ya kama girgiza yana tangal-tangal, ya rugurguje ya nutse a ƙasa ya koma ya shafe tamkar ba a taɓa halittan wani tsauni ba a wurin. To ina kuma wannan aljana za ta kai Yarima Rama bin Rammama? Domin jin wannan labari sai mu haɗu a littafin Dillalin Mutuwa, littafi na huɗu, nan muka yi da littafi na uku. Za ku ji mu da littafi na huɗu idan Allah ya kai mu gobe. Kada ku manta kun saurari littafin daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya na Tinafa sayan a nan tashar Hausa Novel TV. A mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.